Karansu ma ɗan aljanna ne Allah. Domin ranar tashin alkiyama dabbobi za su kai ƙara gun Allah. Su ce Allah, a duniya muna haihuwa, a kama ‘'ya'yanmu a yanka a cinye mu, kanmu a yanka mu a cinye mu, menene matsayin mu a gunka? Allah zai ce to ku ba hisabi a kanku, ku no taraban duk da makasa. Amma a dabbobin akwai wanda Allah zai kai wuta, amma dabbobi wanda Allah zai kai aljanna suna da yawa. Dan kaga taguwa Annabi Salihu ya aljanna ce, dan marakin Annabi Ibrahimu dan aljanna ne, tsuntsun na alhuda huda da tururuwa na cikin suratul Namlu dan aljanna ne. Suratul Baqara, Baqara dan saniya ce ta wani maraya zamanin Bani Isra'ila, ita ma wannan saniya ya aljanna ce. Akwai kifin da ya haɗiye Annabi Nusa, shi ma dan aljanna ne. Akwai jakin Annabi Uzairu, akwai kuma kadan Ashabul Kahf. To samarin nan su bakwai kaga suna tafiya suna tafiya, Allahu akbar, suna zuwa tsakiyar jeji sai suka tare da wani kogo a gabansu. Suka ce to ga wani kogo na, mu shiga kogon nan mu huta sannan mu ƙara gaba. Da suka shiga cikin kogon sai karen ibi su, da suka ɗan kwanta haka, inna lillahi, wallahi da suka ɗan kwanta, kai malam ka kiyaye Allah, daga bari mu huta baba, sai da suka shekara 309 suna bacci, in ji Ƙur'ani. Shekara 309 su suna bacci. Garin da suka baro an yi wajen sarki 100, su suna bacci. Da suka shekara 309 suna bacci, sai Allah ya farkar da su, sai masu ya kaure a junansu. Wani ya ce kwana ɗaya muka yi, wani ya ce a'a wani muka yi. To wata inda suka gano sun daɗe, sai suka kalli ƙaramin cikinsu suka ce ka koma gari inda muka baro ka siyo mana abinci, amma in ka koma garin ka dinga ɗuya kadda ka yano sa izanka, su ba su san tuni ina wuta ba. Shi wannan saurayi ina zuwa bakin gari da ita da wata mai abinci, ya miƙa mata kuɗi, ya ce baiwa Allah ba mu abinci. Da ta kalli kuɗin ta ce wannan wani irin kuɗi ne? Wani tsoho ma da ido ya kalli kuɗin, sha yi kakana ma bai kashe irin wannan kuɗin ba. Aka ce to a je gidan sarki a nemo tsoho masanin tarihin ƙasa ya zo ga wannan wani irin kuɗi ne. Ana zuwa da tsohon, da ya kalli kuɗin ya ce Allahu akbar, wannan kuɗi an yi su lokacin daga ya nosa, lokacin sama duk duniya mutum bakwai ne musulmi, sai ka rasa na takwas. Yaron ya ce a baba ai mu ne. Nan aka yi ayari a biyu a ga a ina suke. Ana zuwa bakin koga, saurayin sai ya ce to ku dan jira, bari na shiga in kira wa ragowar. Da ya shiga kogon sai Allah ya shafa kogon. Zamanin daga ya nusa duk duniya wallahi mutum bakwai ne musulmi, da aka yi kafarai. Ka duba Shaddad ibn Adu, Allah ya tsine masa albarka. Shi kuma Shaddad ibn Adu baba, saboda tsabar girmansa doki ma baya iya ɗaukar sa sai dai turan giwa saboda girmansa. Shi ne Annabi Hudu yi wa'azi ya ce tun mutumin da yi sallah dan Allah, azumi dan Allah, ya bi uwa ya bi uba, ita ta farkin Annabi Muhammadu, idan alkiyama ta tsaya zai tafi aljanna. Shaddad ibn Adu yana zuwa gaban Annabi Hudu, kaga yadda inna lillahi, yaran nan duk kuɗin ja da baya saboda Annabi Muhammadu. Duk mutumin da ya buɗa, Allah ka buɗe ramin kabarinsa, ba ku ce komai ba, Allah ya ƙara wa Qur'ani daraja. Kaga yadda Shaddadi ibn Adu, tun yaro na gaba ya tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Shaddadi ibn Adu ina zuwa gaban Annabi Hudu ya ce ya Hudu, wai ita aljanna nan ta Allah da kake faɗa da me da me a ciki? Ya ce akwai giya a gidan aljanna, akwai madara a aljanna, sannan akwai ‘yan mata a gidan aljanna. Shaddadi ibn Adu ya ce to ka je ka gaya wa Allah aljanna ta su riƙe ba masu mu za mu sa a gina mana tamu. Ya sa aka dinga gina gida, malamai suka ce sai da aka shekara 40 ana gina gida. Ya ɗebi giya ya samu ‘yan mata ya zuba a gidan ya kulle, wai ya gina aljanna. Gabar ya aika da goro, yamma ya aika da goro, kudu ya aika da goro, arewa ya aika da goro, wai a zai a taya shi da shi zai tare a gidan aljannarsa. Sai da ya hau turan giwa, ana tafiya ana kaɗe-kaɗe, ana tunkuɗa ashar, ana iskanci, sarki zai tare a gidan aljannarsa. Saboda Allah ya gwada masa ƙarya yake bai isa ba, malam ka kiyaye Allah ya fi ƙarfinka. Kanga sai da ido dab da bakin ƙofar gidan aljanna tasa, bai fa daga nan misali zuwa gindin darbejiya.
Nan ba sai ga wani mutum da ɗan buhu a firgice, hularsa ma ta bule ana ganin kansa baki kirin, yana zuwa iko kuso iko kuso, yana zuwa sai irike linzamin turan giwa. Shaddadi ina kai irike gam, ya ce sarki, wani ɗan saƙo zan gaya ma. Shaddadi ibn Adi ya ce yanzu kai ka isa an saurare ka? Waye kai? Ya ma aka bari har ka kuso ka zo nan ka riƙe man linzami? Ya ce a sarki, ka ɗan karya ko da na gaya ma magana sai ka wuce, ni ma in wuce. Shaddadi ibn Adi ya ce malam, ko ka cika man linzamin turan giwa ko in sa a kashe ka. Ya ce ko za ka kashe ni sai ka sun kuyo na gaya ma saƙon. Da Shaddadi ibn Adi ya fusata da ya kalli sojojinsa ya ce ku kashe mutumin nan. Suka ce ai ba maganinsa. Ya ce a ga shi nan ku da ɗan buhu. Suka ce mu ba mu ga kowa ba, mu dai mun ji kana magana kai kaɗai, in ga ta iskanci. Wallahi Shaddadi ibn Adi ina tsaye da Azra'ilu iri kuma nan sa a haka, duk kafircin da muke a duniya da aka yi kafirai, shi kwa karatu daban, tsoron Allah daban. Kare ka ga malami da uban rawani shi da dogon carbi kamar kace babur yana tafiya kwas kwas, da ka masa magana ba a nan tsoron Allah yake ba. Musulmi ina ne nan? Ba kwa magana. Baba, shedan a sama ta ɗaya shekara 10,000 yana limancin mala'iku, sama ta biyu 20,000, sama ta uku 30,000, sama ta huɗu 40,000, sama ta biyar 50,000, sama ta shida 60,000, sama ta bakwai 70,000. A gidan aljanna shekara 80,000 shedan yana bauta wa Allah. Kaga abin da shedan yi wa Allah, ya roce kawayan me shedan yi wa Allah. Allah ya koro shi daga aljanna. Sanda Allah ya nufi zai halarci baban mu Annabi Adamu, sai Allah ya tura mala'ika bannan ayyula su ɗebo taɓo za a halarci Annabi Adamu. Mala'ika ya yi haka zai ɗebi ƙasa, ƙasa ta yi masa magiya, ta ce dan Allah, dan annabi kada ka ɗebe ni. Allah ya biya, ya dawo ba ƙasa. Wani mala'ika ma zai ɗebi ƙasa ta yi masa magiya, shi ma ya dawo ba ƙasa. Sai Allah ya tura Azra'ilu. Malam, saboda annabi Allah ya biya. Mala'ika Azra'ilu ya yi haka zai ɗebi ƙasa da ta yi masa magiya, ko kallon ta ba. Ka ji manya, ya fusgo ƙasa. Allah ya ce kai za ka dinga ɗauko rai. Ehe, sai aka suranta baban mu Annabi Adamu ga hannu ga kafa ga ido amma ba rai. Sai aka jingine shi a bangon aljanna a haka. An ce wata ran shedan ya zo wucewa, ya kalli Annabi Adamu ya ce o kaga wata halitta kuma, ga ciki ga baki ga kai ga kunni, wannan halitta ta gama da wahala. To ai dama a wahala maka zo, duk ba da kuka maka fado ba. Inya dama da kuka ka fado, ka fado cikin hau. Farkon masifar da jinjiri zai fara gani da ka fado da kuka, a samu reza sabuwa dal a yanke cibiyarka, masifa biyu. Daga nan tsibin sai ka je ka ruwan zafin wanka, masifa uku. Daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura, kashin haƙori yake, kyanda yake, a kamo shi a mai kaciya. Ka zama ɗan kwaje, kai ne kashe ƙadangaro, kamun gafiya, dokin kara gara taya, kafa ka fururu. Daga nan ka ɗan girma sai a yi ma aure, dama ba a wahala ka zo ba. Tun nan a wahala maka zo. A san da aka busa ran Annabi Adamu, sai Allah ya umarci mala'iku su sujada ga Annabi Adamu. Duk mala'iku suka yi sujada, amma shaidan sai ya tsaya a tsaye. Kaga Allah ina da ikon da zai aiko mala'iku su kama shaidan su karera. Allah ya gama da Adawa, Samudawa, Irama, Ashabu Rasu, Qauma Tabba, Fir'auna, duka ya nusa, duk Allah ya gama da tsinannu, barantana shaidan. Amma saboda Allah ya gwada hikimarsa sai Allah ya tambayi Iblis, yaya na umarce ka ka gaida Annabi Adamu, dan me baka gaida shi ba? Shaidan ya ce Allah, abin da isa ba zan gaida Adamu ba saboda na fi shi. Ya ce Allah, ni ba da wuta ka halashe ni ba, shi kuma taɓo ni. Ya za a yi wuta ta gaida taɓo Allah? Sai dai ya gaida ni amma ba zan gaida shi ba. Allah ya ce shi dan fita daga aljanna, daga yau na tsine ma albarka. Shi dan ya ce to Allah, ai na yi aiki. Yanzu in na fita daga aljanna duk aikin da na yi na yi a banza kuma in tafi wuta. Shi dan ya ce to Allah, kan na fito daga aljanna zan roƙi abu haka. Nawa kenan musulmi? Abu na farko, shedan ya ce to Allah, Tunda ka tsine man albarka, to Allah kada ka dora mai rashin lafiya. Allah ya ce shedan je ka, har ka mutu ba za ka rashin lafiya ba. Shedan ya ce Allah kada ka dora min tsufa. Allah ya ce har ka mutu ba za ka tsufa ba. Shedan da ya ji daɗi sai ya ce Allah kada ka ɗauki raina sai ran da aka busa ƙaho na alkiyama. Allah ya ce na karɓa. Shedan ya yi dariya, ya yi dariya, ya buga kafa ya ce duk ƴaƴan Annabi Adamu sai na halakar da su. Allah ya ce ka je shedan, ni Allah ko mutum ya yi sabo da ya tuba na masa gafara in ji Allah. In ba dan tuba ba duk duniya ba dan aljanna. Dan wani in mutu ma in miƙe a lahira a ce tafi aljanna, da kansa ma zai tafi wuta. Duk abin da annabi ya faɗa na ƙarshen alkiyama da Allah ba a zo ba. Annabi ya ce la ta goma sa'a, alkiyama ba za ta gaya ba sai ka ga haram tana gudu ana binta. Da Allah ba a kusa lokacin ba. Yanzu ba sallah muka yi a masallacin nan ta juma'a ba. Yanzu da za a yi fakin da mota kuɗi a bakin masallacin nan a buɗe tirela tal da ƴan dubu ɗai a dinga haram jama'a haram, kafin la'asar mun wawashe ta. Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa ya zama mai mulki. Wane ne wawa? Jahili. Yau ku a nan arewa da za ka rubuta ƙur'ani a arewa kai mai wasali ko kansila ba za ka yi ba. A nan arewa ka san kawa'idi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, askari, Bakari, Samarkandi, Ibn Majah, duka haddace. Da Allah je ka ainak ka ce zan tsaya takara, a ce wata makaranta kai, ka ce na yi tsangaye buzun kwami na Potiskum, Allah ya ji kansa, na yi tsangaye malam mai kaula sannan Azari, na yi tsangaye gwani ɗan zarga, na yi tsangaye gwani tun ba na kwana ɗan gora. Dariya za a yi ma a ce ga mahaukaci ya zo ainak. Amma ko baka iya kulhu wallahu ba, in kai dan boko ne ka iya gwamna. Ko ba za ka iya kai sabbu ba, in kai dan boko ne ka iya dan majalisa. Ya za ku ɗauki ƙaton gari da masallaci ku ba jahili, uwarsa zai a garin? Amma da za a ce a nan arewa tun da mu musulmi ne, mutum ba zai tsaya takarar kansila ba sai da tilawar izo 20, ba za ka tsaya takarar ciyaman ba sai da izo 40, sifika izo 20, robi izo 20, sufa baibu izo 20, sakatare izo 20, ba za ka tsaya takarar gwamna ba sai da tilawa ta izo 45. Shugaban ƙasa ba zai hau ba sai ya haddace Qur'ani izo 60, aya 6,014, bismillah 114, wakafi 8,008, nusu 120, kaulasa miliyan 1 da ƙwaya 9, ba miliyan 1 da ƙwaya 6, sun ma dubu hata dubu, sun ma ni 480, bakadan Qur'ani 8,008,888. Sai ka haddace ka tsaya takara, a cuce mu. To a tsinannin 'yan majalisar nan wani ko da a daka da shege ba zai iya kai sabbu ba. Ka kifta uwarka ido. Ba abin da ya karanta banda boko, shi ko farawa ebewa rabawa ba shi ne ƙarshen bokon ba, duk da su suka zagaɗe ƙasar ba. Yanzu ko a Tahiru Jiga ɗin nan abin da Jonathan Goodluck ya bashi biliyan 98. Biliyan 98, ka san ko biliyan 98, mu Najeriya ma gaba ɗaya mu miliyan 150 ne. To kaga da za a je Nijar ma a ɗebo mutum miliyan 60, a haɗa da mu miliyan 150, ma zama miliyan 210, biliyan 98. In ka raba wa mutum miliyan 210 ma, kowa zai samu miliyan 5 da dubu 4 da naira 70. Yan ku iya mu 'yan Najeriya za a raba wa kuɗin da aka ba Jiga, duk ɗan Najeriya sai ya samu miliyan 8 da dubu 3 da naira 60 da sule biyar biyar. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kanga annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba, addinin musulunci sai ya kasa kashi 79. Ba da Allah ba a zo ba. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah ba mu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tasiri, wani kadiyana, wani Kala Kato, wani sallar tsaf, wani Allah ba mu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani masalan baraza, wani izalar Saddam, wani izalar Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanan Kaduna, wani ta Albanan Zaria, wani ta Jero, wani Kanda Harijiyar Lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani sasan gidan mai raƙumi, wani sabon Rimin Kebe, wani Kabiru.
Kake sallah ba, mushriki ne kai. Dole arna su ci ubanmu. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an mai da Qur'ani tubalin toka. Kaga shirgegen ƙato ba shi da allo. Ka san ku ka miƙe a lahira haka, ba ka da allo, gidanka ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumayi ɗaya, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, kuma ka miƙe haka a lahira. To ka ce da Allah. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga rashin tsariyayya. Duk wanda ya aure baya tsare matarsa, in ya shekara 100,000 ina sallah, in ya mutu ya ga Annabi Muhammadu, Allah ya fasa kona Fir'auna. Duk matan nan na gindin 'yan siyasa da matan nan masu shiga rediyo duk fasikai ne, inda uwarka har da ita. Duk mai magana yi. In ka ce dan kuɗi muke wa'azin, ko sisi kar ka ba mu, me kashin tsakuwa. Mu ba malaman rediyo ba ne, Allah gafata mala. Dole a yi wa'azi a faɗa gaskiya. Malaman da ya kamata su faɗa gaskiya sun koma fada. A musulunci mata aure an yadda kai fita biyar, a faɗi fitar musulmi. Ranku ba zai ɓaci ba? To baba kaga, ni fa inda duniya take tuke ni, da ita duk iskancin mutum a duniya wata ran sai ya mutu. To ai ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba, kaga musulmi ne yau wannan. Je ka makabarta ka dirga kabari ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, a na goma sa kanka. Kullum a duniya takon ka iƙari, ganin ka iƙari, magana ka ta ƙari. Amma yau duniya ta lalace baba, ɗan bal tsinan ne, ɗan bal tsinan ne a Najeriya ya fi limamin juma'a jin daɗi. Allah ya tsinewa mai ƙarya, in na yi ƙarya kada Allah ya sada ni da annabi. Yanzu da Allah ka buɗe nan ka dinga ba da ƙawa'idi da ahalari a misali, ka dan dinga ba da ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, can kuma wani ya buɗe gidan kallon bal, yaya? Madina aka je gasar karatu a Kano, wanda ya zo na ɗaya a gasar, bargo aka ba shi da galan ɗin kananzir. Malam Shekarau ya sa aka siyo motoci 44 aka raba wa 'yan Kano Pillars. Idan na masa ƙarya, Allah kada ya sada ni da annabi. Ciyawar da aka siyo daga Koriya ta Kudu aka shimfiɗa a Indo Stadium saboda a yi bal, da taki aka yi oda sai an shekara 4 ba a yi wahala taki a Kano ba. Ɗan bal ya fi limamin juma'a jin daɗi. Yau in ka ga limamin juma'a da mota a cikin birnin uku, ɗan kwamitin azumi ne. Duk limaman ƙauyukan nan zo gaya min mai mota. Mu da muke zuwa ƙauye ba mu muke ganin limaman ƙauye ba, wani alkyabbarsa tun tabara duk ta cinye a wuya, yana huɗu ba yana gyangyaɗi tun kunan safe. Sai kwa limaman birnin yawanci duk ba maroƙa ba ne, ba za ka ci dariya ba. Sai gwamna ya je sallah masallacin malami, da a koro na sahun gaba. Wani tun 10 ya kama sahun gaba, in gwamna ya je waje za ka yi, duk a tashi mumune a jera barayi. Malam ka hararan da kyau ko a hanya muka haɗu na fi ƙarfin ka, ka kallon da kyau, ni ne bi ka malam. Kila tun ba ka da wayo nake wa'azin nan, ni ba yaro ba ne, uban yara ne. Dole a yi wa'azi ka hararan, ba kana ɗamara ba ko tukunyar dambu ne kai alƙur'ani ya fi ubanka. Ba kana rawani ba ko rumbu ba wani shege a duniya da zai hararan ki wa'azi, kai din banza kai din wani. Malamai sun koma fada shekara 36 a Najeriya ana karya azumi. In ka ga malamai suna surutu sai azumi ya zo, a ɗau azumi ba wata, a ajiye azumi ba wata. In ka gama da irin wawan nan kuma sai ka je na aikun na gaba gun Allah. Yanzu kuna tafiya da ubanka a jeji sai ya birma rijiya, sai ka bi uban naka, dan dan ba gidajiya ne kai. Dan kai ne dan hakimin marasa basira. Sai mu ko a yau aka ce an ga wata, a yau za mu ɗauka, a gobe aka ce an gani, a gobe za mu ajiye. In alhakin ne ba a kansu yake ba, to in ladan ne kuma a kan waye? Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Baba, abin da ya cuci malamai kwaɗayi. Ku ci rawani ku tafi gidan mai kuɗi, fa faɗi gaskiya, ya gina gida rabin kilomita, masallaci shago ɗaya. Saboda tsinannan malamai suna gindansa, ai Alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. Eh, annabi ya faɗa, amma da wani irin kuɗi? Kawai sai kai ciyama a local government, ka saci kuɗi, ka saci kuɗi, sai ka gina gidan mai shirgeji na miliyan 100, Kuma sai kai dan masallaci shago ɗaya, wai za a ma gida aljanna. A ranar alkiyama a ka za a ɗoro ma masallacin ku tafi wuta da kai da masallacin ai bulo ne. Ko ka ga malamai a gidan mai kuɗi ya ranka ya daɗe, ita aljanna ana sayanta da kuɗi, ƙaruna mugun kai ba a sayar mai ba. Ko ga malamai sun cimma rawani, kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zuba waina, su je su kane kane a tsakiya. Qul huwallahu kafa uku kan ai ɗaya, Fatiha da alamashara kan ka gama hadiyar yawo an sai alamashara bakwai. Shi bai ba ku ba ku ba. Dan Allah dan annabi jama'a, ku je gun malamai ku tsuguna su gaya muku Allah. Ka je ka samu malamin annabi Muhammad, ita duniya aikin banza ce. Ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba, to Allah to annabi Muhammadu, ka bari idan mutum ya masa za a yi masa wanka, ka leƙa ka ga yadda ake wankan gawa, iya wankan gawa bai isa wa'azi ba. Duk an manta da lahira, burin mu a duniya mu samu kuɗi, duniya kuma ta ƙare. In ka ga mutum ya sai tirela, alallaka, faɗin baya, bubul ya, soma zo su garma gonaki, zabi, agwagi, fulan, ofciya, doktara, go, continue discussion, final discussion, soma bin rafo, marado, Tennessee, barama, sinai, edema, siyana, yi ƙoƙari ka haddace Qur'ani. Duk wanda ya fi ka kuɗi a banki, to tara salatin annabi. Dan ni daɗi na da Allah, sai ka tara, ka tara, sai Allah ya aiko ka ne. Tun nan fasan da lahira ne. A baba da Allah mu ba fasan da lahira ba ne. Daga nan fa muke buga waya Legas, mu buga Fatako, mu buga Anasa, mu buga mai bugu da mu buga Nijar, amma baka taɓa bugawa lahira ba. Ba sabis, duk wanda ya je lahira dan ubansa ya je kenan, in za ka ba Allah ka ba Allah. Sai an zo a ka ga mutum ina wani boro, ai mu ne da akata. Duk wanda na taka ya taku, kai ka taka kusa inci 2. Ai wallahi a nan da akata, in ka ga na ban mutum ni na bar shi, Allah ne ya baka. A dan da Allah wa zai daure ka ba igiya ka shekara baka leko ba, kai Allah da iya daure. Wallahi tallahi baba, iya wankan gawa ya isa wa'azi. Shekara annabi 63 ya fi duniya ya koma ga Allah. Ranar da za a ɗauki ran annabi sai da sama te kuka, ƙasa te kuka, gabar te kuka, yamma te kuka, kudu te kuka, arewa te kuka. Ranar da annabi zai bar duniya ya koma ga Allah, itatuwa ma sai da suka yi kuka. Annabi yana kwance akan gadon na Aisha, ciwon kai mai tsanani ya faru ga annabi Muhammadu. Saboda tsaba ciwon kai sai da aka ga annabi ya yi haka, inna lillahi, nan ina ne. Sai da aka ga annabi ya ɗauki rawani ya ɗane kansa saboda azabar ciwon kai, ashe ba zai tashi ba, shine ajalin annabi. Allah ya ce ina mala'ika Azra'ilu, ma'ana mai ɗaukar rai, dan shi mala'ika Azra'ilu kaga Allah ya taɓa masa tambaya. Allah ya ce Azra'ilu, tun da kake ɗaukar rai a duniya, ka taɓa tausayi wajen ɗaukar rai? Azra'ilu ya ce so ɗaya. Allah ya ce tun da kake ɗaukar rai a duniya, ka taɓa tsoro wajen ɗaukar rai? Azra'ilu ya ce so ɗaya. Allah ya ce a ina ka taɓa tausayi wajen ɗaukar rai? Ya ce wata baiwa Allah ce ta yi ɓatan kai a dokar daji, gabar ba gida, yamma ba gida, kudu ba gida, arewa ba gida, ga ɓatan kai, ga duhun dare, ga an fara ruwa, ga ciwon naƙuda ya kama ta, tana tsugunawa sai ta haihu. Ba ta waigo ta kalli jinjirin ba, ka ce in zare ranta in bar ɗan a nan. Ya ce ban taɓa tausayi wajen ɗaukar rai ba sai ran nan. Allah ya ce to ai na ka taɓa tsoro kuma wajen ɗaukar rai? Ya ce sanda na je kan hasumiyar lamaru zan ɗauki ransa. Allah ya ce to wannan yaron da ka ɗauki ran uwarsa ka bar shi a jejin shi ne lamaruwa da masa ce ta shayar da shi. Shi yasa aka ce duk abin da ya baka tausayi wata ran sai ya baka tsoro. Allah ya ce to Azra'ilu, maza ka je ka ɗauko ran Muhammadu Rasulullahi sallallahu ba kwa ƙarasawa. Sallallahu, in ka ɗauko ran Annabi Muhammadu kada a zame ran ko ina sai gidan aljanna, amma sai ya ga dama, in bai ga dama ba Allah ya ce a ƙyale. Kafin mala'ikan ya zo ya ɗauki ran annabi ka ga yadda yi, inna lillahi. Duk wanda ka ji ya ce shi da annabi ɗaya ne, rashin duka ne. A ko kai da sarkin Kano ɗaya ne? In kuma ka ce kai da sarkin Kano ɗaya ne, da Allah ka bari idan sarkin Kano ya fito daga gida zai shiga masallaci, ka je ku gaisa. Ka ce ya Ado, in ba a yi ma ka ɗan tsohon rumbu ba Allah ya tsina.
Jama'a, do Allah ka ɗan tsohon rumbu da daraja. To ko a gun Allah ba kama Annabi Muhammadu. Allah ya ce maza maza a je a ɗauko ran Annabi Muhammadu. In an ɗauko ran manzon Allah, kada a zame ran ko ina sai gidan aljanna, amma sai ya ga dama. Kafin mala'ika ya zo ya ɗauki ran Annabi, kaga yadda ya a gidan aljanna. Iya yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara wa Qur'ani daraja. Yaro in baka tsuguna a gun wa'azi ba, ka tsuguna a gidan gona wajen raban taki. Sai kai awa 3 a ce ciyaman bai sa hannu ba. Allah, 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 Allah ka rufa mana asiri. Ba ku ce komai ba. Wallahi baba, ina jin haushi a ce talaka ya shiga wuta. Tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya ce zai ƙone talaka. In ka ga talaka a wuta, to karambani ne ya kai ka. Amfanin zunubi romo ba kira mai zai ci gawayi. Duk abin da za a taya iskancin kai babu. Duk Kano ba uban da za ka yi wa waya, ba wanda zai bugo ma. Duk dangin ku ba mai tirela. Yan jib ɗin nan ta miliyan 7 mai ƴan arhan ma ta miliyan 7 ƴan ƙarama. Da ɗan gidan da za a shata a gina ko na miliyan 9 ma kan kai kuɗi. Ka ɗan gegara ko na miliyan 9 ma kan dai Allah ya sa kai kuɗi. Inda wani mai kuɗin yake kashi ya fi inda kake kwana. Kare kare na gidan mai kuɗi in bai fi talakan Najeriya jin daɗi ba, Allah ya tsina. Ka je gidajen masu kuɗi, wallahi baba, wani karen kullum sai ya sha madara mai kwakwa. Duk sati sai an wa karen allura, kai wa ke duba ka banda Allah? Hawa mota da kokowa talaka, riga da fati talaka, wando da fati talaka, garau garau, tsadan masara, wahala fetur, wulaƙancin alƙali. Yau in baka da kuɗi ko mutuwa kai, an daina zaman makoki. In ka ga tabarma da mutum huɗu, talaka ne in mutu. A uban wa zai wani ba a tuwo? Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a. Awan kansu baya tsaya saboda munafici. Assalamu sha zai annabi ya hana zaman makoki, wallahi Alhaji da Abasa mutu wata 11 aka yi ana zaman makoki. 11. Nan Maryam Abasa ma ta ga wankin yayyawa, ta ce a taƙaita a ɗaure Qur'ana ba a tashi yayi yau. Yau sai an sa Qur'ana a gafaka. Wani mai ɗan gemu ta yake, eh hajiya akwai falala. A musulunci ma a iya shekara 2. Yan an duba cikin Bulugun Marami. In ba cikin sa ne Bulugun Maramin ba alabina. Tun masu kuɗin ƙasar nan sun mai da mutuwa biki. A yanzu wata gawa kan ta je kabari ta ci miliyan 2. Ai ko daga Saudiya za a kawo gawa Kano ta wuce kabari ta ci miliyan 2. Gawa daga Ingila ta zo Kano ta wuce kabari, Alƙur'an sai ta ci miliyan 4. A yanzu baka ga in mai kuɗi ya mata harin fa ake da kowa haya ba, a shimfiɗa ƙaton kafin ba a sa fankoki a gwan. Nan ga katan ɗan madara mai kwakwa, ga falas ɗin shayi guda 20, ga tika tikan biredi, ana shan shayi ana kuka. Yee, Allah ya ji kan Alhaji dan karan madara. Shi kansa limamin sai ya dafa doron zabo a baka ayyukan huwallahu. To ka ga yadda mala'ikan ya ƙofar gidan Annabi Muhammadu, Allah ka sa mu narke a ƙaunar Annabi. Mala'ikan ya biya aljanna itin ga ado, in yi wannan ado ya ga da ita canza ya koma wannan. Sai da irawa ne min durratun na azurfa, makatuban ala da fatishi, a goshinsa an rubuta kalmatin la ilaha illallah. Mala'ikan yana zuwa ƙofar gidan Annabi sai aka ga yayi haka, inna lillahi. Assalamu alaikum jama'a, me yake yi? Sai ga Fadima ƴar gidan manzon Allah tana fitowa, sai suka yi ido huɗu da mala'ika, amma bata san mala'ika ba ne. Ta ce Allah sarki, ga wani balaraban ƙauye ya zo ki duba Annabi. Tana ƙarasawa gabansa ta ce to bawan Allah, Annabi bai ji daɗi ba. Ciwon kai ya tsanani, bawan Allah gara ka tafi dan ko Annabi ya fito ba za ku samu damar ganawa ba. Ba ta san mala'ika ba. Tana komawa mala'ikan ya ƙara ƙwanƙwasa ƙofa, assalamu alaikum, na shigo. Ta ce wannan wani irin balaraban ƙauye ne? Sai ta taho a fusace. Da mala'ikan in ya sado su a fusace da yi mata wani kallo haka ba ta ƙara so ba, ta tsaya can. Mala'ika ne jikin idan ga rawa kar kar. Tana komawa ta tsuguna a gaban Annabi. Ta ce to ya manzan Allah, wani bawan Allah ne yake sallama, tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutum mai kwarjini irin wannan ba. Yana da rawani min durratun na azurfa, makatuban ala da fatishi, a goshinsa an An rubuta kalmatin la ilaha illallah. Da annabi ya kalli ƙofa bai ma gan shi ba, sai aka ji ya ce udkhul ya mala'ikatu, shigo ya mala'ika. Mala'ikan yana zuwa ya tsuguna a gaban annabi, sai ce ya manzon Allah, Allah ya ce a gaishe ka. Ka ji manya, ka ji Allah da kansa ya turo a gaida annabi, kai ko shekaru ya gaida kai. Da annabi ya kalla azar da azar da Allah ya ce a gaishe ka, Allah ina gaishe ka, ka ji Allah da kansa ya turo a gaida annabi Muhammad. Da annabi ya kalla Azra'ilu ya ce to Azra'ilu na za ka ziyarce ni, ziyara ka zo ko ɗaukar rai? Ya ce in ziyara na zo da kuma ɗaukar ranka ya Muhammadu Rasulullahi, amma sai ka ga dama. In baka ga dama ba, Allah ya ce in ƙyale kan ko. Da annabi ya kalli Azra'ilu ya ce Azra'ilu in tambaye ka, yanzu mutum ya shekara 1000, ya ƙara shekara 1000, a ƙara masa 2000, idan shekarun suka ƙare mutum zai mutu? Mala'ika ya ce lallai. Annabi ya ce to maza ka ɗauki raina ka kai shi gun Allah. Ya ce amma kan ka ɗauki raina ka kai shi wajen Allah, ka jirkinta man sa'a 3 zan yi wasiya. Duk wanda ya zo mutuwa sai kaga yayi haka, inna lillahi inna lillahi. Mutumin da ya zo mutuwa sai kaga ina wasiya, ina wani ayi kaza ayi kaza, kaga mutum zai mutu ina wasiya, ya mata da imani. Duk fasiki baya wasiya. Kaga wasiyar da annabi yayi, manzon Allah ya tattara sahabbansa, Sayyidina Ali, sayyidina Abubakar Sadiqu, sai Usama dan Zaidu, Allah ya biya manya manyan sahabban Annabi Muhammadu. Annabi ya ce to ya sahabbai, yau Litinin, yau addini ya cika, yau zan bar duniya in koma ga Allah. Ya ce amma idan aka zare raina da kai Sayyidina Ali da Usama dan Zaidu su za su yi min wanka, sayyidina Abubakar Sadiqu shi zai sa man lakafan, ko ku sauran sahabbai ku ciccibe ni a haka, ku dora ni akan gadon na Aisha, ku fito ku rufo ƙofa, Allah shi zai fara min sallah. Mala'ikun sama ta ɗaya su yi manta su, na sama ta biyu su yi manta su, sannan idan sun gama ku ma ku yi ma ku kwantar da ni a cikin kabari na. Annabi ya ce na bar duniya a hannun mutum uku. A faɗe su? Anya ku jama'a, idan ku ba zai ɓaci ba, to baba ka ga su, tun yaro ya tsugunna saboda Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara wa Qur'ani daraja, ba ku ce komai ba. Duk littafin duniya ba a samu kamar Qur'ani ba. Wallahi da za mu riƙe Qur'ani mu koma ga Allah da mun ji daɗi. To yau an maida Qur'ani tubalin toka, sai kaga shirgejen ƙato ba shi da allo. Ka gina gidan miliyan 10 amma duk gidan ba alƙur'anin zaka 7. Ka sai salula ta naira 10,000, ka sai mata memori na 2,000, ka zuba mata gidan 3,000, amma ba ka da kawai idan naira 30, kai ga shegi. Dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika, ka tafi neman masara ɗan ya tafi filin bal, ai kaga yayi. Ka je ka nemi na masara a yi tuwon kan kai loma ɗaya ɗan yayi loma 10, ka buge shi 'yan sanda su kama ka, ka ƙyale shi bakin ciki ya kashe ka. Allah ya ƙara. Yanda ka ji ban Allah in ɗanka ya fi ka alabina. Kanga manzon Allah Muhammad Rasulullahi ya ce na bar duniya a hannun mutum uku, a faɗe su. Tun yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Sai an magana ka jira babban malamai a rediyo wanda mara ta kusan kashewa, ya mana nan muna shari'a tana nan tana aiki, ai ta yi daidai. Duk malamin da kaji ya ce ana shari'a musulunci a mulkin Shekarau kuɗi ita. Malam ka hararan da kyau, duk karuwan da aka kora ma ba karuwan yunwa ba ne. Ka je nan Royal Tropicana Hotel ko Santara ko Daula ko Kabagesan ko Hotel ɗan Tashar ko Turba Hotel ko Royal Tropicana Hotel Noma Sala ko Girin Hotel na nan 'yan kaba. Ka je ga karuwan ciyamomi da na 'yan majalisu. Karuwa za ka gani da leshin 100,000, takalmin 40,000, sarƙata da ɗan kwanna wajen 250,000. Ga motar miliyan 2.5 tana ja, santara AC, power sitiyani, tafin gilas aluminium room, full action. Yanzu wannan ka ce mata karuwa? Me ita in ya ɗaure kila sai ka daina haihuwa a sako ka, billahi lillahi. Kanga annabi ya ce na jama'a ko ka yi wa'azin. Wannan fa shine wa'azin, in ka ji mai wa'azi yana ba za a tashi lafiya ba, malaka bango. A ka zo jin wa'azi ya karɓa jaka ɗaya, ina aka tashi lafiya? To ni inda na gode wa Allah da yake da ƴan kuɗi na. Kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano.
In ka ga almajiri a wahala ai baya addu'a. Dan boko ma dan iska ya ji daɗi balle ne karatun Qur'ani. Wanda ko an maka haddace kafi wanda yi digiri a gun Allah. Ka taba jin a masallaci an karanta ABCD kafa uku uku? Da Allah malam, ka taba jin wanda ubansa ya mata ya taba gidan hidi masa aran makara? Allah ya ƙara wa makarantar Allah daraja ba ku ce ko Allah ka sa manarki a tsangaya annabi ku ce amin. Kaga Allah gafata mala, annabi ya ce wanda na bar duniya a hannunsu na farko malamai, na biyu masu kuɗi, na ƙarshe masu mulki. Sai aka ga fuska annabi ta yi haka, ina ne nan? To abin Allah ya kiyaye, abin Allah ya tsare. Ko mota ce ta faɗa ta wawwatsar da jama'a, duk wanda ka je kan gawa ta yi sai ka tara fuska tana kallon nan, ina ne? To alama ce ta rahama. Amma mutumin da izo mutuwa kaji yana fuzge fuzge, dan wani in zai mata sai an rufo ƙofa saboda babu bala'i, yana ƙara algaba ta mala. Ita ko alaman mutuwa a jikin mara lafiya uku ce. Duk wanda ya kwanta ba shi da lafiya, rai ya zo gargara, in ka leƙa fuskarsa, in ka ga alamu uku a fuskarsa, to ka siyo da ka faɗi ka aje, ba zai rayu ba. Malam, ba za ka san duniya aikin banza ce sai ran da ka shafa ka ji ka a kabari. Duk kun manta da lahira, a sha giya, a yi zana, a yi tata, a yi kwandon uba, a yi iya shi algushiyayya. Yau hata mai rake in yanke raken sai ya jike raken, ka rasa kanka rasa ginnan. Yau mai bulo sai ya sa an kona masa taya, garin taya za a ɗauka a sa a mis ɗin simintin a buga bala. In an buga sai ya gan shi baki kiran, sai ka rantse da Allah siminti wajen nan ku garin taya ne. Ayaba za a babbare a haɗa ta da man shanu a markaɗe a sayar, shari'a sai gaban Allah. Manja za a kawo daga Legas, la ilaha illallah, sai a dama koko duro ɗaya, ga manja duro ɗaya na Legas, ga koko duro ɗaya, sai a haɗa kokon da manja, a ƙara zabibu, a dame shi, a ɗure a gare wani, shari'a sai gaban Allah. Ka duba iskanci irin na Barazil, iskanci irin na Barazil. A Barazil ne aka yi bikin cin takashi, bikin 'yan luwaɗi. Wallahi tallahi wajen su 400,000 suka fito akan an ba su yanci sa iya cin takashi. Amma daga Barazil Alaramma za a kawo shinkafa buhu ɗaya kwano 19, a farke buhun, a tsakure kwano ɗaya da rabi a singa, a mai da buhun a ɗinki, shari'a sai gaban Allah. To kaga annabi ya ce na farko wanda na bar duniya a hannunsa Malam Bashir malamai, na biyu masu kuɗi, na ƙarshe masu mulki. Sai aka ga fuska annabi ta yi haka, kaga inna lillahi. To kun ga alamar mutuwa. Duk wanda ikwanta bai da lafiya, rai ya zo gargara, kana duba fuskarsa, inna lillahi, sai kaga wannan bakin gidan nasa, bakin yayi bakin kiran, farin yayi fari tas, kaga wani gumin ina tsatsafowa ta kafa gashin mutum, to magana ta ƙare. Wannan kafa taka ba kai kake ɗagawa, mala'ika za a turo ya ɗaga ma lokacin da ajalinka izo, zai ce bawan Allah yau takunka ya ƙare. Mala'ikan da ke kai ma ruwa zuwa makogaro ya ce bawan Allah yau shan ruwanka ya ƙare a duniya. Ana turo mala'ikan mutuwa, shi kuma kaga yanda zai yi, inna lillahi. Dan mala'ikan mutuwa ba a siffarsa yake zuwa ɗaukar rai ba. Wallahi tallahi baba makiyaye Allah, daga lefansa na sama zuwa na ƙasa tafiya shekara 500, daga kafaɗarsa wannan zuwa wannan tafiya shekara 1000 ne. Mala'ika ina zuwa zai ce bawan Allah aka rubu an fasakon ba mare makai wa Allah, yau takonka ya ƙare, ganinka ya ƙare, yau za ka tafi gaban Allah. Duk yaro ya tsugunna saboda darajar annabi Muhammadu, yaro isa duwawansa a ƙasa saboda darajar annabi. Idan mala'ikan mutuwa idira a nan, rai zai dawo nan. In mala'ikan mutuwa idira a nan, rai zai dawo nan. Malam Bashir, saboda tsaba tsoron mala'ikan mutuwa, rai zai dawo tsakanin farshi da babban ɗan yatsa. Idan mala'ikan ya ɗaga mashi, kaga ta inda ake ɗaukar ran ɗan wuta. Allah ya sa duk taron nan ba ɗan wuta. Dan ni a haukana duk kuɗin Kano a ce naka ne, in ka mutu ba imani an yi asara. A yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu, ina ɗan kabo? Ko kurma aka ce ɗan kabo zai ce jirgi. Abinda ɗan kabo i mutu ibari alaramma jirgin sama 35. Amma da i mutu ko kusa bai ɗauka ba, haka ita fa lahira.
Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu, ya mutu, ala gafata mala. To kaga idan mutum ɗan wuta ne za a yi ƙasa da ran, amma in mutum ɗan aljanna ne za a yi sama da ransa. Dan mutum ya mutu ba karansa ma ɗan aljanna ne, in ji Allah. Domin